Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
حدته علاقة.
دعاهم فلبى من حدته علاقة.
وقد آن من سكر اللجاج إفاقة.
وقد آن من سكر اللجاج إفاقة.
ومن لم يجب طوعا فللسيف طاقة.
ومن لم يجب طوعا فللسيف طاقة.
دماء الهوادي إن أسته مراقة بأدب من التوحيد لا يتقصد.
دماء الهوادي إن أسته مراقة بأرض من التوحيد لا يتقصد.
قريب وإن شدت إليه المفاوز.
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 أهبته من سر النفوس غرائز.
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 فطوبى لمن أضحى به وهو فائز.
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 دياناته ستر عن النار حاجز، فمن ضل عنها فالعذاب المخلد.
ديانته ستر عن النار حاجز، فمن ضل عنها فالعذاب المخلد.
A amsa. دعاهم فلبى من حدته علاقة.
وقد آن من سكر اللجاج إفاقة.
ومن لم يجب طوعا فللسيف طاقة.
دماء
الهوادي إن أسده
مراقة بأصب من التوحيد لا يتقصد.
قريب وإن شدت إليه المفاوز.
أهبته من سر النفوس غرائز.
فطوبى لمن أضحى به وهو فائز. ديانته ستر عن النار حاجز، فمن ضل عنها فالعذاب المخلد. بسم الله.
دعاهم فلبى من حدته علاقة، وقد آن من سكر اللجاج إفاقة، ومن لم يجب طوعا فللسيف طاقة. دماء الهوادي إن أسته قريب وإن شدت إليه المفاوز. أهبته من سر النفوس غرائز. فطوبى لمن أضحى به وهو فائز. ستر عاجز، فمن ضل عنها فالعذاب المخلد.
Da'ahum, ya yi kiransu su bayi, tunda a baya ya yi maganar thaqalaini, mutane da aljanu, ya kira su. Man hadatuhu alaqatun, wanda muwafaka da dacewa ta koro shi, falabba, sai ya amsa kira. Wanda Allah ya da rabansa zai musulunta, zai samu rahama, sai ya amsa wa annabi kiransa. Kaga yadda Allah yake koro sahabbai, kaga wani yana nesa, kamar Salman al-Farisi radiyallahu anhu, gidansu gidan bautar wuta ne, ba balarabe ba ne, mutumin Farisa, bai taɓa sanin Allah zai aiko annabi ba. Bautar wuta ake a gidansu. Lokaci ɗaya Salman al-Farisi sai ya ji kai, bautar wuta ba zai taɓa zama gaskiya ba. Amma bai san wani addini ba, bai san ya zai shiga hanya madaidaiciya ba. Sai je samu wani fada Ya je ya gaishe shi, sai ce masa yana neman gaskiya. Shi bautar wuta yake amma bai gamsu da ita ba, da aka yi zo neman gaskiya. Sai fada ya ce to yanzu akwai addinin Annabi Isa da ya rage, amma masu binsa na gaskiyar ba su da yawa. Ce sai dai Allah ya kusa aiko annabin ƙarshen zamani, da aka ka zauna tare da ni ka ci gaba da ibada. Salmanu ya zauna tare da wannan fada yana ta ibada. Amma kafin ya zo gun fada ɗin, ya sami cewa akwai fada ne ta sanadiyar wasu fatake da suke zuwa Farisa kasuwanci. Sai ga suna yin bauta ba irin tasa ba, sai ya ce ya gamsu da wannan bautar, amma ya san a gidansu ba za a bar shi ba. Da aka duk ran da za su koma garinsu su mai magana zai bi su. Sai labari ya fita, sai aka ji labari a gidansu Salmanu yana shirin zai gudu, sai aka ɗaure shi a cikin gida. Sai ya samu ɗan aike, sai ya aika musu, an ɗaure ni ina daidai guri kaza, duk ran da za ku tafi ku taimake ni ku biyo ku ɓalle gurin in fita zan bi ku. Kuma hakan aka yi. Shi ne ya bi su ya tafi gurin wannan fada ɗin, ya je ya zauna tare da shi ya dinka bauta. Fadan sai mutuwa ta riske shi, sai ce to ni mutuwa zan yi, amma ina ma wasiya in na mutu ka tafi gurin fadawa ne yana guri kaza, shi ma akan gaskiya yake. Bayan ya rasu Salmani ya koma gabansa, ya je ya ci gaba da bauta tare da shi. Daga nan shi ma ya mai wasiya, ya ce to ni ma ba zan daɗe ba mutuwa za, amma akwai wani fada a gari kaza ka je ka same shi. To da ya tafi can, a can ne ya ɗan daɗe har ya kiwo, ya tara dabbobi. To wannan fada ɗin shi ma girma ya cin masa, ya zo mutuwa. Sai ce masa to in ka mutu gunwa ka tura ni, domin ni gaskiya nake nema. Sai ce masa in na mutu ba wani fada da ya rage akan gaskiya. Ce yanzu wanda zai zo da gaskiya mutum ɗaya ne, shine annabin ƙarshen zamani. Ita to ya za a yi na riske shi? Sai ce zai yi hijira daga Maka zai da Madina. Lokacin ana cewa Madina ya Sariba, ce zai ya Sariba. Ce in ya zo ya ce za ka ga ya Sariba tana da tarin dabinai. Ya ce to amma zan faɗa ma abu uku da su za ka gane shi. Na farko baya cin sadaka, na biyu yana cin kyauta, na uku akwai hatimin annabta a bayansa. In ka samu wannan alamar guda uku to ka bi shi, shine annabin ƙarshen zamani. Bayan ya rasu, Salmanu bai san hanyar da zai bi ya zo ya Sariba ba. Sai ya samu wani mutum a garin, sai ya ce da Allah ka taimake ni ka kai ni ya Sariba, zan baka duk wannan dabbobin da na mallaka. Sai ce ya yadda, ya karɓa. Da suka yi nisa sai ya kai Salmanu wani gari, sai da Salmanu a matsayin bawa. Sai ya karɓe kuɗin kuma ya karɓe dabbobin Salmanu, sai ya ce ai bawansa ne. Salmanu bayan da zai haka ya haƙura ya zauna bauta a wannan garin. Ji hayaniya a gari, ana ta shewa ana ta murna. Sai ji mai gidansa da abokinsa suna hira, suna ai annabin ƙarshen zamani ne ya shigo Madina. Salmanu ya sauko da sauri da hakan dabino, cewa kace ya zo? Sai ya fidda hannu ya mari Salmanu, ina ruwanka da maganar da ake kana bawa, ko ka ci gaba da aikinka. Salmanu ya koma ya ci gaba da aiki. Da ya gama sai samu dabino a mayani, ya lallabo ya taho neman inda annabi ya sauka. Ya zo ya samu annabi alaihi salam, sahabbai sun kewaye shi. A lokacin da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya haura shekara 80, ya tsufa kansa gaba ɗaya furfura. Ya zo ya gaida annabi, ya ce wannan na kawo sadaka. Sai annabi ya janye hannunsa, sai ce wasu sahabbai ku ɗauka. Sai ce to shaida ɗaya ta fita. Ba shegari ya dawo da dabino, ya ce ga wannan hadiya ce. Sai ga annabi ya ce bismillah, ya ɗauka ya ci. Ya ce to alama ta biyu ta fito, saura mai wahala. To washe gari sai aka yi mutuwa. Salmanu ya zo za a yi janaza, sai ya dawo bayan annabi alaihi salam, yana ta kokawar ya zai gani.
Annabi sai ya juyo, sai ya ce, hatimin kake son gani? Sai ya buɗe masa. Salmani yana gani ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya kwashe labarin sai ya gaya masa. Ya ce, kaji kaji, a yanzu kuma a bawa nake. Ya ce, waye mai kai? Ce wani bai yahude ne a guri kaza. Annabi ya ce a kirawo shi. Ya zo ya ce, ina so ka siyan min da wannan. Sai ya ce zai siyar amma da sharaɗi zai dasa mai dabino 120, kuma dabinan kowanne a fara cinsa, sannan ya zama shi ne fansar Salmanu. Annabi ya ce, nuna inda kake so a shuka dabina. Ya je gurin ya nuna, da hannunsa mai albarka ya shuka dabino 119. Sai da na Umar ya shuka ɗaya, da kuma ƙarin kuɗi da aka baya ba Yahudi. A kafin shekara ta zagayo, dabinan nan guda 119 kaf sun isa ci, an fara tsinkarsu, banda wannan guda ɗaya. Annabi alaihi salam ya zo kewaya sai ya gani, sai ce, wannan me faru da shi? Sai da na Umar ya ce, ana garastuha ya Rasulallah. Ya ce, a sanda kake shuka ni ne karambani na shuka wannan. Sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya cizge, sai ya mayar ya ƙara dasa shi. Nan da nan sai ya kamo sauran. Bai Yahude sai ya haƙura, shikenan Salmani ya zama bawa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce, na ‘yanta ka. Sai ya ce, to Salmanu ya sunan ka? Ce Salmanu ibnuwa? Sai ce ibnul Islam. Ce ni dan musulunci ne. Sai da na Umar ya fashe da kuka, ya ce yau ya musulunta amma duk ya fi mu. Mu duk wanda aka faɗa a cikin mu za a ce wane ɗan wane, wane ɗan wane. Ce amma shi ya zaɓi musulunci, shi ne babansa. Amma faɗi sunan babansa na asali baya so, saboda bautar wuta yake. Shi yasa ba wanda zai ce ma ga sunan baban Salmanu, sai ya ce Salmanul Farisi. Aka zo za a yi yaƙin Kandak, shi ya kawo shawarar yadda za a yi haƙa wannan gwalala. Shi da sabbai suka dinka Salmanu nawa ne, wannan yana ni za a ba wa Salmanu. Sai da suka gama annabi ya ce Salmanu minna ahlul bait. Ya ce Salmanu nawa ne, ɗan gidana ne. Ya ce tun da annabi ya zo, to wa qad ana, lokaci ya yi min sukurin lajaji ifaqatu, da za a farka daga mayan bata. Ai bata kuma ya ƙare, ga annabi ya zo da shari'a samha. Wa man lam yujib ɗau'an, wanda bai amsa kiran annabi sallama yana da so ba, to falis saifi daqatun, takobi za ta bi da shi. In ya ƙi bi ta lallami, to akwai takobi. Maganar da wannan ya faɗa ko Mu'tasim billahi, sanda ya je Amuriya yana zaune a Baghdad ana tukuri na karatu, tunda dama shi malami ne, shine khalifa na musulmi kuma malami. Ana karatu sai ga wani musulmi ya zo gaban khalifa fitu-fitu da shi, jikinsa fata-fata, alamar daga dogo tafiya yake. Daga nesa Mu'tasim ya daga kai ya gan shi, sai ce ga wani nan ya taho gurina, in ya zo kan wanda ya hana shi, kuma shi ya zo har gabana. Yana zuwa ya faɗa a gaban Mu'tasim billah, sai ce khalifa, a Amuriya an mari musulma, sai na ji ta yi ihu ta ce wa Mu'tasima, ya Mu'tasim billah, ka kawo ɗauki. Shine na ga babu abin da zan yi daga Amuriya, ba zan iya komai ba, sai dai in zo in sanar da kai. Kana nan a zaune ga abin da yake faruwa, ana cin mutuncin musulmi, amma da musulma ɗaya. Mu'tasim ya ce kowa ya rufe littafi, ya ce kwamanda a kaɗa kuge a fito yin jihadi bisa sabilillah. Kan ka ce mai wannan runduna ta fito, ya ce ni zan fita da kaina, ban turawa zan ba. Mu'tasim ya hau ya ja ayari aka fita, aka je Amuriya. Kwatsam suka ji labarin Mu'tasim da kansa ya zo zai yaƙe su. Suka gudu suka kulle gari, sun zauna a bayan gari ana tunanin ya za a yi. Sai wani ɗan duba ya zo ya ce Mu'tasim, ai ranka ya daɗe, tunda sun kulle yaƙin nan babu nasara, in aka shiga ba za a ga abin da ake so ba, a koma gida yanzu, in an kwana biyu a dawo. Mu'tasim har ya yadda, sai ransa ya raya mai a Ubangiji ya ce shi kaɗai ya san gaibu. To wannan ya faɗa mara? Sai ce, kai, yau zan gwada da bugun ƙasa da takobi wanne fi gaskiya. Ya ce kowa ya zarga gabansa. Ai a ranar a cikin fadar sarkin Amuriya aka yi sallar azhar, an ƙwace garin. Shi ne yawan nan baitukan yake cewa asaifu asdaqu in ba'in min al-kutubi fi haddiha. Menene ƙarashin baitin? Fi haddiha haddu. Ina je ce bainal khawfi wal haka dai na manta ƙarashin. Yana cewa takobi ta fi bugun ƙasa gaskiya. Wai shi takobi a kaifinsa ake bambance ƙarya da gaskiya, ba a bugun ƙasa ba. Da takobi maka keta garin. To shi ma a nan sai ya ce wanda ya ƙi bi, takobi za ta bi da shi. Dima'ul hawaji, jinin mabarnata, in asato, in suka saba wa manzon Allah, muraqatun, abin zubarwa ne, za a zub da shi. Da me? Bi adbin min tauhidi, da takobin tauhidi, la ya taqassadu, wanda baya dasashewa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qaribun, makusanci ne, dukkanin muna a kusa yake da mu. Wa in shaddat ilaihi al-mafawiz, ko da mun ga dogon zango tsakanin mu da shi na dogon tafiya, a'a, wannan soyayya tana kusanta mu gare shi. Yace ahabbatu gara'izu, ɗabi'a tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma soyayyar min sirrin nufusi, daga asalin zuciya, soyayya ce ta gaskiya ba ɗan ba. Faɗu ba aljanna ta tabbata liman adaha, ga wanda ya zama fa'izu, ya rabauta bihi da manzon Allah. Ai wanda ya rabauta bi manzon Allah, ya ce aljanna ta wato aljanna marabansa da aljanna. Diyanatu situr, addinin manzon Allah tsari ne, hajizu, kariya ne, anin nari, daga shiga wuta. Faman dalla anha, wanda ya kauce wa addinin manzon Allah, to zai haɗu da al'azabul mukalladu, azaba madawwamiya. Allah ya kare mu. Alhamdulillah.